Waɗanda suka sa ƙafa a tafarkin neman ilimi su ɗauka cewa wannan bidaya ce, nan sun fara tafiyar kenan, amma akwai tafiya mai nisa a gaba. Wato shi ilimi yana daga cikin ɗabi'arsa, duk sanda kake ƙara shiga cikinsa to kana ƙara gane zurfinsa ne, ba za ka hango ƙarshensa ba. Tun da ka ji har Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama cewa ya faɗa wa ƙul rabbi zidni ilma. Duk wanda yawan ilimin da Allah ya ba wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ba taɓa wani ɗan adam ba a bayan ƙasa da ya samu ilimi irin wanda manzon Allah ya samu. Amma duk da haka Allah ce ka riƙa addu'a kana cewa Allah ka ƙara min ilimi. Ashe ilimi yana da yawa. Duk yadda kake ganin ka samu wani kaso, to ɗan abin da ka samu kaɗan ne. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. To don haka abu na farko, mu riƙa jin a ranmu cewa yanzu muka fara, ba mu ma yi nisa ba, ballantana mu kai ƙarshen sa. Ɗalibin ilimi na gaske shine wanda kullun cikin neman sa yake, kullun cikin neman sa yake, kuma kwankwada yake amma baya ƙoshi. Bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Kuna karantarwa amma kuma kuna ƙara yin darasi, kuna ƙara karantawa, kuna ƙara neman sa. Ka nemi ilimi kamar yadda ake tambayar Imam Ahmad cewa yaushe ne zaka daina neman ilimi? Yace min al-mahdi ila al-lahd, tun daga zanin goyo har zuwa lokacin da za a sa na kabari na. Saboda ka babu lokacin da mutum zai ce ya kai ƙarshen ilimi, don haka baya buƙatar ƙari. Sannan kuma abu na uku, mu lizimci tawalu'u. Ilimi yana buƙatar tawalu'u, baya son girman kai. Mai girman kai ba zai yi ilimi ba. Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Allah ne alkawarin zai kawar da masu girman kai daga fahimtar ayoyinsa. In dai za ka yi girman kai, to ba za ka fahimci ilimi ba. Saboda haka sai mun yi tawali'u a duk inda muke, mu nuna cewa mu masu son mu ƙaru ne, ba wai mu muke za mu nuna zaƙewa akan mu za mu karantar ba, a mu ma mu ji cewa muna son mu ƙaru. Mu kiyaye wannan. Sannan kuma kada mu rena fa'ida. Duk inda wata fa'ida take, kakkare na ta, koda kuwa daga wanda yake ƙasa da kai kana ga kafi shi, to ka samu wani abu a wajensa na ilimi, to ka kankame. Magabata Ali ibn al-Madini da waninsa suna cewa mutum ba zai kai malami ba har sai ya ɗauki ilimi daga wanda yake sama da shi da wanda yake sa'ansa da na ƙasa da shi. Wato kowace ɗabaƙa zai iya fa'idantar wani abu na ilimi daga wajenta. To wannan kuma babu abin da zai haifarwa da mutum irin wannan sai tawalu. Kada ka yadda ziga a ziga ka, zigan nan ta sa ka riƙa jin cewa kai ka ƙoshi. Zaka baka buƙatar ƙari, baka buƙatar fa'ida daga kowane irin mutum. Kada ka yadda. Al-Hasan al-Basri yana cewa la yakun hadhu ahadikum min al-ilmi an yuqala lahu alim. La yakun hadhu ahadikum min al-ilmi an yuqala lahu alim. Kai ya zama rabanka na ilimi shine kawai arkace da kai malami. In kai haka to ka rasa rabo. Yanzu da muka gama jin hadisin Abu Huraira da dan uwa ya karanta, walakin qara'ta li yuqala laka qari wa qad qil. Ka kai karatu dan a ce makaranci kuma an gaya maka. Saboda wannan shine hazzinka, shine rabanka. Wani malamin mu, Malam Musa Hussein Madabo, Allah ya ji kansa da rahama, muna matasa muna neman karatu nan da can. Kullum faɗan da yake mana cewa kada mu yadda a ce da mu malamai. Duk wanda aka yadda ya ce aka ce da shi malami ya ansa a wannan matakin, to an gama da shi, dan ba zai tafi makaranta ba kuma. Don haka ku riƙe wannan, ku sa karatu a gaba, kuma batun tarbiyya ɗin nan da aka yi magana ta zama tare da ku. Duk mutumin da zai yi ilimi saboda wata mummunar manufa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Tirmidhi na Ka'ab, na Ubay ibn Ka'ab, da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man talaba al-ilm Liyujariya bihi al-ulama, liyubahiya bihi, liyujariya bihi al-ulama, aw yumariya bihi as-sufaha, aw yasrifa wujuha an-nas ilayhi, adkhalahu an-nar. Duk mutumin da zai nemi ilimi dan kawai yayi kafada da kafada da malamai, ko kuma yayi daga jayayya da jahilai da shi, ko kuma ya jawo hankalin mutane zuwa kansa, Annabi ya ce to wannan zai shigar da shi wuta. Saboda haka mu ilimi dan Allah, mu tsarkake zuciyarmu, mu sa Allah a cikin zuciyarmu, insha Allah za mu ga amfanin ilimi duniya da lahira. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya muku albarka, Allah subhanahu wataala ya baku ilimi mai amfani, Allah ya sa ku zama haske wanda za ku haskaka ba iya arewacin Najeriya ba, ba iya Najeriya ba, Afirka gaba ɗaya. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya sakawa iyayenku da malamanku waɗanda suka tsaya a kanku, suka ga kun yi wannan, kun fara wannan tafiya. Muna kuma fatan Allah subhanahu wataala ya baku jurewa ta yadda tafiyar taku za ta ci gaba daga inda kuka sa ɗan ba. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabi kenan aka saurara daga babban malamin kuma malamin malamanmu, Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai rasuwa da aka yi wadda wannan jawabai da gabatarwa Injiniya Bashir Adamu Aliyu ya kamata ya gabatar, to amma duba da rashi da aka yi, wato ya sa bai samu zuwa ba. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya gafarta wa mahaifiyarsa. Mahaifiyar injiniya, Allahu sarkin gaskiya ya karɓe ta gaba ɗaya, don haka ta rasu tun jiya. Allah ne maka magiya don zancenka na gaskiya, ka ba ta dukkan kariya da rangwamanka da yafiya, ciko ka ba ka ƙara musu juriya da ‘yan uwansa gaba ɗaya, ‘ya'ya, jikoki, duk. Allah Ubangiji ya sa aljannar aliya ita ce za ta shige ta, ya rabbal alamin. ‘Yan uwa, manyan baƙinmu sun zo kuma suna da yawan gaske, kuma ba a gabatar ba, amma zan ambaci kaɗan daga ciki saboda lokaci. Daga cikin manyan baƙinmu da suka zo akwai wato Alƙali Abubakar Siddiq, liman masallacin Bilal na Karkasara, akwai Alhaji Rilwanu Musa, akwai Dr. Abubakar Ardo, Jarman Sarkin Gaya, akwai Alhaji Dauda Muhammadu Gwale, akwai Alhaji Hassan Suleiman, Zannan Sarkin Fadar Gaya, akwai Alhaji Shu'aibu Yunusa Karfe, akwai Alhaji Garba Halliru Dabo, Dokajin Ɗan Batta, akwai Alhaji Haruna Orani, Alhaji Sani Haruna Orani, haka kuma Farfesa wato Rabiu Sa'ad wanda an gabatar da shi, sai Dr. Adam Ardo, daraktan wato Masjidu Taqwa kuma babban limamin wannan santa na masallacin Juma'a a garin Gombe, haka kuma Dr. Abdulmutallib Muhammad Gusau. Yanzu kuma zan kirawo Dr. Abdulmutallib Muhammad Gusau, ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara. Yanzu kuma zan gabatar da Alhaji Ali Aliyu Abubakar, wanda shine mataimakin shugaban Wa'az wal Irshad, wanda da su ne suka shirya wannan gabatarwa da wannan wato tsare-tsare na haddar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan gabatar da Imam Ali Aliyu Abubakar, shugaba na wa'azi, wanda ya zo a madadin shugaba, Allah ya kara masa lafiya, wanda zai mana a taƙaice. Daga nan sai a rufe taro, kowa ya koma gida. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Imam Ali Ali, bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Bayan haka, saboda lokaci, manyan manyan baki baki ɗaya da sauran mahalarta maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka wannan rana ce mun ƙwarai da gaske dan mu tare domin taya wannan ɗalibai farin ciki da kuma fatan alkhairi ga wannan alheri da Allah ya musu. Kamar da shi jagoran makaranta Malam Muhammad Banga ya bayani, wannan makaranta tana Oyo ne a Shaki, kuma mun tura ɗalibai daga Wa'azuwar Irshad.
A ƙarshe aka ga cewar da ya faɗa cewar ya kamata a ce makarantar ta dawo nan arewa, domin yawancin ɗalibai ɗin suna wato suna nan ne. Wita Wazar Isha a lokacin shugabanta shine Muhammad Abdullahi Ibrahim, wanda Allah ya rasuwa shekaru 2 kenan da suka gabata, wanda aka fi sani da suna Amir ko kuma Abdullahi Amir. Na bayan rasuwarsa an naɗa shi Alayhi Suleiman Salihu Koki, wanda shi ne mataimakinsa, ni kuma aka mai da ni mataimakinsa a yanzu. To shi Alayhi Suleiman Salihu Ƙoƙi baya da lafiya, kusan wata 6 kenan yana gida, saboda haka ni ne nake kula da ita ƙungiyar Wazar Isha. Bayan da shi Manga ya zo, muna fata Allah ya ba shi lafiya. Bayan da shi Manga muka tattauna da shi cewar ya kamata wannan makaranta dawo nan, mun samu babban malamin mu, uba jagora, Sheikh Abdulwahab Abdullahi, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Mun ce to ga tsarin da ya zo, ga abin da muke nufi. Yace to malam laliman, ku je da abin da ya kamata ku je a yi dan a tabbatar an buɗe wannan makaranta kuma ta dawo nan. Da haka mun yi abubuwa da yawa. Daga ciki akwai na farko, mun yi ƙoƙarin samar da rijista da ɓangaren gwamnati, domin a galibi harka ta tsaro tana tsauri a wani lokaci, da sunan Kulliyat Abubakar Siddiq lil Qur'an wal Hadis aka yi rijista, kuma muka rubuta mu ne matsayin kamar trustee a Wazol Irshad. Shi kuma Dr. wato Injiniya Bashir a Hanan ya ce to gurinsa ya bayar, kamar yadda ya faɗa, ya karɓa shekara 10, amma ya ba da shekara 6 a matsayin kyauta. Sannan bayan nan mun yi ƙoƙari mun je wajen ofishin DSS, domin harka ta tsaro, ka zo ka buɗe boarding a gari, kuma yawanci ɗalibai ba 'yan jiha ba, baki, akwai risk na tsaro. Saboda haka muka same su, mu tattauna da su, muka yi musu bayani filla filla dangane da wannan makaranta da za a buɗe, kuma sun yi mana tambayoyi masu yawa. Daga baya suka ce babu shakka wannan tsari da kyau, kuma suna ba da goyon baya. Da haka ɓangaren 'yan sanda ma an samu DPO a rubuta masa kaza a rubuce, to ga makaranta za a buɗe, boarding ce, kuma ga da domin area gunda take akwai harka ta tsaro, don ba da samun wanda aka tsare a jihar nan ba, a ƙasar nan ba, aka same shi a wajen su ma muka san da su. Sannan kuma shugabannin gargajiya, wato kama daga hakimi abin da ya kasa, kowanne an je an sanar cewa ga makaranta za a buɗe, ga ka'idojin ta da kuma.